Lafiya ka zama
Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da kai a sashin kiwon lafiyar al'umma, inda a yau ta cikin shirin za mu fara duba matsalar dakushewar ƙwaƙwalwa da Mubarak Yahya Muhammad, ƙwararren masanin ƙashi, tsoka da jijiya daga asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, wanda a yau ya fara bayani akan matsalar dakushewar ƙwaƙwalwa.
Wato wannan cuta ta shanyewar ƙwaƙwalwa ko kuma dakushewar ƙwaƙwalwa, wanda a turanci ake kiranta cerebral palsy, cuta ce da take damun yara wanda suke samun naƙasu ko kuma kwakwalwarsu take samun lahani a lokacin da take girma. Wannan cuta akan same ta a lokacin haihuwa ko yanayin lokacin rainon ciki ko kuma bayan an haifi yaro. Akan samu duka wayansu matsaloli da suke kawo tasgaro ko kuma lahani ga ƙwaƙwalwa a yayin da wannan da yaro yake yin girma. Akwai alamomi da za a iya gani a jikin yaro, amma kuma yanayin cutar da izo da ita takan nuna alamu zai samu wannan shanyewa ƙwaƙwalwa ko ba zai samu ba. Ba wai haka kawai ana haifar yaro da shanyewa ƙwaƙwalwa ba ne, sai wani abu ya faru sannan kwakwalwar take shanyewa. Da haka za mu duba mu gani cewa yayin rainon ciki akwai abubuwan da suke faruwa. Idan mace misali ta samu yaro ya samu, aka samu yaro bakwaini, ba a cika shekaru watanni da ya kamata a ce an haife shi ba, wannan yaro zai iya gamuwa da wannan cuta. Ko kuma lokacin ma'ana haihuwa mace ta samu doguwar naƙuda, ko kuma a samu cibiya ta danne, ma'ana ta ko ta nannaɗe, ko kuma a samu abin da ake cewa shawara, a turanci ana ce masa jaundice, wanda shine zaka ga cewa an haifi yaro idan shi ya zama rawaya ko kuma ya canza kala, ko kuma a samu matsanancin zazzaɓi bayan an haifi yaro, ko kuma a sami ma'ana doguwar naƙuda kamar inda na faɗa. Wannan yana nuna cewa yaro zai iya samun wannan cuta. To idan kuma bayan an haifi yaron ne ya fara girma, ma'ana ya fara samun wata 1, wata 2, akan samu malaria wadda take shiga ƙwaƙwalwa, wadda ake kiranta menene, cerebral malaria. Idan yaro ya samu irin wannan cuta, ita ma takan sa yaro ya samu irin wannan tasgaro na ƙwaƙwalwa, wanda alamominsa zai kasance yaro jikinsa ya zama ba ƙwari. Wayansu kuma yaran zaka ga cewa jikinsa akwai ƙwari, amma kuma ba sa iya motsa jikin inda ya kamata, wanda ana kiransa spasticity kenan, ko kuma spastic cerebral palsy. Jikin ya rirriƙe, gaɓoɓi sun rirriƙe, sannan ba sa iya riƙe wuyansu, ba sa iya zama, ba sa iya tafiya, ko kuma su iya juyawa yayin da aka kwantar da su.
A nan muke katse tattaunawar mu da Mubarak Yahya Muhammad a
Wawa.
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.